شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 26 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan 8, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi na babban malami Wahid bin Abdulsalam Bali. Sannan har yau dai muna cikin littafi na tara, shine Kitabul Bai'i. Za mu tashi babi na tara a ciki, babu alhawalati. Babu alhawalati, haka ne ko? Babu alhawala. Me ma'anar hawala lugatan a yaren Larabci? Malam ya ce mushtaqqatun min at-tahawuli, domin masdari ne, an tsago ta ne daga tahawul, canzawa, tashi daga wani guri zuwa wani guri. Min qaulika tahawwala fulanun an darihi, ka gani daga naka ɗauko kalmar. Zaka iya cewa wani ai ya canja daga gidansa ila makani kaza, ya koma waje kaza, sai ka ce tahawwala. To daga naka ɗauko alhawalatu a yaren Larabci, tashi daga wani guri zuwa wani guri. Wa shar'an, a shar'ance fa, sai aka ɗau kalmar a yarance, to kuma tana da bambancin ma'ana a mai a shar'ance, sai dai akwai alaƙa ko da a yarancen ne za mu gani. Domin a shar'ancen hiya naqalud daini, kaji ba, kaga ai canjawa kenan, ciro bashi, ɗauko bashi, min zimmatil muhili, daga kan wanda ya juya shi, ila zimmatil muhali alaihi, zuwa kan wanda aka ce ya koma kansa. Kaga ai canzawa ne, sai dai can canza koma an ce canji daga gida zuwa gida, amma nan canza bashi daga kan wani ya koma kan wani, shine hawala. Kaga akwai alaka a yaran, me inda suka hada a yaran? Canzawa ko canzawa daga wani guri zuwa wani guri, sai dai ni mu nan ɗauke bashi daga kan wani a mai da shi kan wani, ya ke ce alhawala. An gane? Kaga akwai nau'i na luggan ma a ciki. Me nau'i na lugga? Ɗagawa, canzawa. Sai dai kawai bambanci can canji daga gida zuwa gida zuwa wani wuri daban, amma nan ɗauke bashi daga kan wani mutum a mai da shi kan wani mutum, shi ake cewa alhawala. Ina suratu a ina misalinsa? Malam ya ce an yaqtarida Amrun min Zaidin alfan. Amri ne ya karɓi bashin Zaidu, ya karɓi bashin sa na 1000. Amru ya karɓi bashin Zaidu na 1000. Wali Amrin ala Bakarin alfan. To shi ma Amru kuma yana bin Bakaru 1000, ma'ana yana bin wancan mai suna Bakaru, yana bin sa 1000. To fa inda hululul ajali, yayin da lokacin ya zo, daidai lokacin daman wajen sati aka ce ko wata aka ce, to yuhilu Amrun Zaidan ala Bakrin, sai Amr ya ce da Zaidu, bashi nan naka da kake bi na 1000, to ina bin Bakar 1000, wajensa zaka je idan sati mai zuwa yayi ka karɓi bashin nan, ko wajensa zaka je idan wata mai zuwa yayi ka karɓi bashin nan. Wannan shi ake cewa hawala. Dan Allah ana ganewa? Ya zamo 1000 kake bi, an gane da kyau ko? Ya zamo kai ma 1000 ake binka, kamar da za mu faɗa a cikin sharaɗin. Inda an gane da kyau ko? Li ya'khudha dainahu minhu, dan ya karɓi bashin sa daga wajen wancan Bakar din. To wannan shi ake cewa hawala, ya halatta. An gane da kyau ko? Zan ƙara bayani. Amr ne yake bin zai da 1000 ko? Shi kuma an gane ko? Eh, a haka ne kuwa? Eh, Amr ne yake bin Zaidu 1000, shi kuma Amru, an gane da kyau ko? A'a, Zaidu ne yake bin Amru 1000. Amru ne ya karɓi bashin Zaidu, dan shine abin da ya ce an ya kata rida. Amru ne ya karɓi bashin Zaidu 1000, to shi kuma Amrin ne yake bin Bakar 1000. To shine sai ya ce da Zaidu, ka je ka karɓi 1000 nan da kake bi na wajen wa? Wajen Bakaru. An gane da kyau ko? Wajen Bakaru. Amma idan lokacin yayi, ya zama lokacin duk ɗaya ne sanda za a karɓi bashin, wata mai zuwa ko sati mai zuwa. Wane, sati mai zuwa bashi nan da kake bi na Na 1000 ko? To wajen Bakar za ka je ka karɓa. To shi kenan, in ya ce ya amince din sai ya amince, ya halatta. Shine yanzu sharaɗin da za mu faɗa. Malam ya ce hukuncin sa ya tabbata a sunnar Annabi da ijma'in malamai. A sunna shine hadisin da aka rawaito, Abu Huraira ya rawaito, anna Rasulullahi qala, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce madalul ganiyi zulmun, jinkirin biyan bashin mawadaci. Idan mawadaci yana da wadata sai ya jinkiri wajen biyan bashi, wannan jinkirin na biyan bashi zulmun, zalunci ne, haramun ne. Duk mutumin da yake da yadda zai biya bashi sai ya ƙi biya, sai ya rinƙa wa mutum tamɗili nan da ya zo cewa na kai haƙuri sai jibi, jibi in ya zo ka yi haƙuri sai ya gata, wannan bakin zalunci ne, in ji Annabi. Zalunci ne. Matuƙar kana da yadda za ka yi, kai gaggawa ka biya mutane kuɗin bashinsu. Amma kamar yadda al'ada yanzu haka muke yi, mutum yana da kuɗin amma baya so ya biya. Duk da mutum ya zo kai kurukuru, wani ma ba bashi ba ne, aiki ya marfa, yana gamawa ya kamata ya bashi aikinsa, amma ya ce wani kamar ya jima, shi kenan ya zama bashi. Ya ta zuwa ƙofar gidansa ka ɗauka maula yake yi, ko ba haka ba ne? Amma haƙƙinsa ne kawai. To kaga wannan Annabi ya ce zulmun, zalunci ne. Amma fa iza utbiya ahadukum, an gane da kyau ko, ala maliyin, idan ɗayan ku aka ce ya je ya karɓi kuɗinsa a wajen mawadaci, maliyin muloniya kenan, maliyin, maliyin shine muloniya, an gane? Idan aka ce wane kuɗin nan naka da kake bi na, je ka wajen wane, amma da sharaɗi ya zama mali'in ne, shine ya zama maliyin ne, to falyataba, kai da wannan sulhun, kai da wannan shawara, ka je wajen wancan ɗin ka karɓa. Ina fata an gane. In dai aka yi ihala ka, shine hawala a nan, an gane? In dai aka ihala gaga cewa ni ban yadda ba, kawai kuɗi na a wajen ka na sani, an gane? Masala ce Annabi ne umarce ka, amma da sharaɗi ya zama maliyin ne, wanda aka ce ka je ka karɓa ɗin ya zama ina da shi, amma ba a tura kai zuwa kuhungu ba da kai da ya gane. Wato kuhungu shi ne talaka suka ce zalla, kai ka san ba shi da shi, wane je ka wajen wane ka karɓi, kai kuma ka san shi kansa wannan mutumin dan salare ne, ba shi da shi, ka ce je wajensa ya karɓa, ka yi ce a'a. Amma in dai mawadaci ne, shine maliyin din, aka yi ma hawalatha, Annabi ya ce falyatba, ka je ka karɓa. Amma ijma'u, amma a ijma'in malamai, faqad ajma'a ahlul ilmi, mabota ilimi, an gane, gaba ɗaya sun haɗu ala jawazil hawalati, a bisa halaccin hawala fil jumla, a dunkule sun ce ya halatta, an gane? To ga sharaɗanta can, mu koma sama. Malam ya ce wa fihi dhabidani, a cikin wannan babi na hawala akwai ka'idodi guda biyu. Ad-dabit al-awwal, ka'ida ta farko, shuruɗul hawalati, sharɗan hawala, khamsatun, guda biyar ne. Ai shuruɗ sihhatil hawala, sharɗan ingancin hawala, allati la tasihhu, wacce ba ta inganta, illa bijtima'iha, sai sun haɗu. Idan ba ɗaya babu hawala. Ga su guda biyar ne. Malam ya ce na farko ittifaqud dainaini, an gane, daidaituwar bashin nan guda biyu. Bashin da ko zai da yake bin Amru ya zama 1000 ne, shi ma bashin da ko Amru yake bin Bakaru ya zama 1000 ne. Shine ittifaqud dainaini, a samu haɗuwar bashin guda biyu iri ɗaya ne. Amma kana bin 1000, shi kuma wancan yana kana bin sa 2000, kaga ba za a yi wannan hawalar ba, ba a yi, sai dai ya zama iri ɗaya. Shine ittifaqu dainaini jinsan, a wajen jinsi. Kamar ya ce yana bin sa zinare, shine jinsin zinare mai giram 1, sai ya ce to ka je da ina bin wani nima zinare mai giram 1, jinsi kenan. Ko azurfa da azurfa. Falau ahala, da zai ce wane kana bi na zinare, ni kuma ina bin wani azurfa, ba a yi, ba a wannan hawala din. An gane? Lam yasihha, bai inganta ban haka ne, littakhalibin, saboda akwai bambanci. Ina fata an gane. Dan naka wata ila ya fi na wancan daraja, ko nashi da yake binka ya fi wanda za ka yi ma ihala daraja. Shi ya yana binka zahab, an gane, kai kuma ka ce je ya karɓi fidda, kaga akwai rigima. To bai halatta ba wannan, jinsan kenan. Wasu fatan, ya zama an samu haɗuwar zinare, an samu haɗuwar bashin nan wajen sifa. An gane da kyau ko? Wajen sifa, me ya sifa a nan? Suka ce falau a hala man alayya da rahimu sihahun bi mukassaratin Aw misriyatin bi amiriyatin wa nahwihi, to lam yasihha litakhalufi, ya zama a siffa iri ɗaya ne. Idan dirhamai kake bin sa lafiyayyu, to ya zama inda zaka ihalan ma za a baka ainihin dirhamai ne lafiyayyu, ba a ce za a baka wanda suke karyayyu ba. Ko kuma wanda kake bi na Misra ne dirhamin, an gane da kyau ko? To kada a miƙa ka a ce ka je ka karɓi na amiriya, garin Amira. An gane da kyau ko? Ya zama iri ɗaya ne, na gari ɗaya ne, iri ɗaya ne a siffa, a jinsi iri ɗaya ne. Don Allah ana ganewa. Sannan wa waƙatan, ya zama an samu ittifaƙo. Nan abubuwa guda uku ake so a lura da su a ɓangaren ittifaƙi ɗin. Ya zama an samu ittifaƙo daidai ne waƙatan a lokaci ma. Me a lokaci? Idan sati guda wani zai dawo ma da dubinsa, to an gane da kyau ko? To kai ma daman sati guda ne ainihin za a dawo, za ka biya kai ma bashin. An gane? Za ka biya bashin nan sati mai zuwa. Wanda zai baka bashin shi ma daman sati mai zuwa ne. Idan ba a ce kai naka sati mai zuwa ba ne, shi kuma wata mai zuwa, zai iya bai yadda ba. Na fata an gane. Ya zamo waƙatan, lokaci ɗaya ma, hululul ajali din. Malam yake cewa a samu mata masulud dainaini fil hululi wa ta'jili bi ajalin wahidin, fa in kana ahadud dainaini halan wala akharu mu'ajjalan lam tasihha. Idan shi yanzu za a biya bashin, kai kuma naka sai me kai yanzu kake nema, kai kun yi da shi wataƙila yau zai baka, sai kuma ya ihala ka zuwa wanda sai sati mai zuwa ko sai gobe, to shi ma nan zai ci bai yadda ba, bai halarta ba. Dole sai yan zamanto an samu daidaituwar bashin a jinsi da sifa, lokaci. An gane ko? Wannan shine sharaɗi na farko da ya halatta a yi ihala. Idan babu ɗaya daga cikin jinsi ya bambanta, wannan zahab ne, wannan fidda, siffa ta bambanta, wannan lafiyayye ne nasa zinara, an gane, wannan kuma wanda za a bashi ba lafiyayye ba ne, karyayyu ne, gutsutsurarru ne. Dan Allah ana ganewa? Wannan lokacin da za a karɓa gobe ne, shi kuma lokacin da za a karɓi na wancan sai jibi, sai sati mai zuwa, bai halatta ba. Ya zama kowanne ya daidaitu. Dan Allah ana ganewa? Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, ilmu qadar kullum min ad-dainaini, sanin gwargwadon kowane bashi, sanin gwargwadon kowanne daga cikin bashin. Ai takunu bi malin ma'lumin ala malin ma'lumin, li'annahu yu'tabaru fihi at-tamthilu at-taslimu wat-tamathilu wal jahalatu tamna'uha. A san gwargwadon kowane bashi, dubu dubu ne. Ka san wani abin da za a baka 1000 ne, shi ma abin da yake bi 1000 ne, amma nawa kake bin sa? A gaskiya ban san nawa nake bin sa ba. Kai ka san nawa kake bi, amma wancan da za a yi ihala zuwa gare shi da zaka ce shi ya je ya karɓi kuɗin a wajensa, shi kuma bai san nawa yake bin ka ba. Kowa ya san kadarin malamin, kadarin gwargwadon bashin da ake bi. 1000, an gane da kyau ko? Zai da yake bin Amru, Amru, an gane, yana bin Bakar 1000, Bakar kuma ya tabbatar da yana bin sa 1000, amma ya ce a ni ban san nawa yake bi na ba, a ni ma ban san nawa nake bin sa ba, kawai ka je ka karɓa, a zai zama da rigima. Ko ba haka ba ne? Zai ce to ai ni a gaskiya ban kiyaye ba, dan haka ni 500 zan bayar. Ko ba haka ba ne? Tunda ban kiyaye ba. Kowane bashin nan a san me, a san ilmu, dan bai halatta a yi jahala ba. Jahala tana hana a yi ihala. Shi bai san nawa yake bi ba, shi ma bai san nawa yake bi ba, ba a yin ihala akan wannan. A san gwargwadon kuɗin da kowa yake bin kowa. Sharadi na uku, istiqrarul mali al-muhali alayhi, tabbatar dukiyar wanda aka ce ka je wajen ka karɓi kuɗin. Al-muhali alaihi, wanda aka karkatar da kai, aka yi ma hiwala din, to ya zama dukiyarsa tabbatacciya ce. Yasa aka ce ya kasance mali'in ma, ba dan mai kuɗi ba ne, dan gangani. Yanzu dan salari ka ce je ne, wanda yana karɓar salarin wataƙila ya tafi ya je ya ce bani a take nan ya ƙare. An gane? Aya istiqraru al-mal al-muhali alaihi, tabbatar dukiyar wanda aka karkatar da kai, shine dukiyar Bakar kenan ana. An gane? Da aka ce ka je ka karɓa, ya zama dukiyar tabbatacciya ce. Ina misalin tabbatacciya? In ji nan, in ji malam yake cewa li anna muqtadal hawala ilzamul muhala alaihi bid-dayn mutlaqan, domin ka'idar ita hawala, wanda aka ce ka je ka karɓi kuɗin a wajensa, ya zamo akwai kuɗin a wajensa tabbatacce. Wa ma laysa bi mustaqirrin, wanda aka ce dukiyar nan ba tabbatacciya bace, zaka iya zuwa sati mai zuwa ce ta ƙare, Daman wataƙila ta tafiye ce, ba tabbatacciya ba ce. Baka ji sai sa annabi yake cewa ba maliyin ko maliyin, mai kuɗi sosai, wanda wataƙila in ba ma kuɗin ba yana da fulotai, yana da kadarori, an gane, a ajiye. Fala tasuhu ala mali kitabatin aw sadaqin qabla dukhulin. Bai halatta ai ma ya hala ga wanda dukiyarsa ta kitaba ce. Mutumin da yana kitaba ne, ma'ana yana ba da kuɗin fansa ne. Kuɗin fansan nan ai babu sai ran da ya kawo, ko ba haka ba ne? Mutum ne yake karɓar kuɗin fansan bawa, a wannan bai da kuɗi mala, an gane, don sai ran da wancan bawan ya kawo kuɗin wannan kitaba din, daga ran da ya kawo kuma ba maki shi kuma a ce wata ila ce fa ne za a yi. Ko kuma sadaki, har sadaki ma suka ce ba a hawala ga mutumin da sadaki ne qabala dukhulin, kafin ya shiga, kafin ya duhuli. Idan aka ba mace sadaki, in ba a kwanta da ita ba, in ba ta tare ba, ba ta ci sadaki ba. Shikenan kawai an ba mace kuɗin sadaki, sai kai aka yi mata ihala, wannan ba ta da kuɗi za a kaddara, sai aka yi mata ihala da cewa za a karɓi kuɗi a wajenta na bashin da ake binta, amma ba ta da wani kuɗi in ba kuɗin sadakin nan ba, bai halatta ba, saboda kuɗin nan bai ciwu ba. Sai idan me, sai in ta tare. Ana gane karatun? Shine ma'ana. Sai ya ce li'adami me, li'adami istiqrarihima, saboda wannan kuɗi bai tabbata ba. Shine kamar da nema misali ma, ko ɗan salari yanzu ba kai ma ihala ba. Ina fata an gane, domin kai ma ihala yaran da ya karɓa salar, ko ba haka ba ne? Kuma ya karɓa salarin ba maki yana karɓa ma ba tabbaci, wata ila zai je ya ce fa ne da shi da shauransu. To duk irin wannan malam sai mali'in, sai wanda yake da kadarori, an gane, dawwammamin kuɗi sosai, shine abin da ake nufi a nan wajen. Sharadi na huɗu, kaunuhu mimma yasihhu salamu fihi, kasancewar shi wannan abun da za a yi ma ihala a ciki ya zama yana daga cikin abin da ya inganta ya iya ba da sallahu a wannan abun. Min misliyin, ya zama za a iya ainihin ba da misali, za a iya karɓar misalinsa a ce ai abu ne wanda yake aunanne. Yanzu za ka ba da sallahu, a sharaɗin sallahu mun ce ai ka ba da sallahu ga abin da za a faɗi cewa kwano kaza ko awo kaza, haka ne ko? Amma min gairin misliyin, abin da ba za a iya kiyaye abin da za ka je ka karɓa na bashin nan ba. Misali bashin watakila ko na dawa ne ko na masara ne, yana bin sa kwano 30, to ya zamo shi ma wancan kwano 30 kake bi. Amma idan abin nan da za ka ihala zuwa gare shi abin da ba za a iya irgawa ba ne, abin da ba za a iya tantance shi ne ko awo ko sikeli, ina fata an gane, to ba a yin ainihin wato hawala a kansa. Shine ya ce kanan a nan sai ya ce kal jawhar, li'annahu la yasbutu fi dhimma wa inna ma tajibu qimatuhu bil itlafi. Yace a nan kamar jauhar, kamar gwal, shi wannan sai dai idan ya lalace. Idan kana bin wani gwal sai aka ce gwal ɗin nan ya lalace, to shi wannan kamar yadda suka faɗa ba a iya sanin takameme wato wai darajarsa ko kuma auna shi, sai dai a ce a kirdado a biya kimarsa idan da lalacewa zai yi. To irin waɗannan duk abin da ba za a iya kirdado a ce ga ainihin wato awansu ba, kwano 30, kwano 40, ko kuma abin da za a iya aunawa ko da sikeli ko da ainihin wato abin awo irin na kwano, to in dai ba irin wannan ba ne, to ba a ainihin ba da me, ba a yin ihala a kansa, domin zai iya haifar da garari. Ina fatan an gane. A zo ainihin abin da kai min ihala ni yanzu ban san gwargwadon yadda zan ɗebo in baka ba, ba a ihala da akan wannan. Sharaɗi na ƙarshe shine ainihin sharaɗi na biyar, ridal muhili, yardar wanda aka yi wa ihala din. Kai yanzu da kai ihala ɗin nan, kai da aka yi wa ihala, wane kuɗin nan naka da kake bi na 1000, ka je wajen wane ka karɓa, sai ya ce ya yarda, shikenan. To shine ai mai haƙƙi, ma'ana mai haƙƙi a nan wajen sai ya yarda. In bai yarda ba ihala kwata kwata ba ta yi ba, duk wancan sharaɗin in ya tabbata. Wanda aka ce je karɓa ɗin, kaddara da mun 1000 ake bin sa, kuma daman mai kuɗin ne, ko ba haka ba ne ko? Eh, abin nan da ake bi kuma an san adadin sa ɗin 1000 ne, ko kuwa in zinari ne an sani. Amma duk da haka shi wanda yake bin bashin shine almuhili, wanda ake so a juyar da bashin da yake bi daga kai kanka ka mai da shi kan wancan, to sai ya yarda. In ya ce bai yarda ba, babu babu babu, ba za a yi ba. Ai bila khilafin, lianna alhaqqa alayhi, ka gane, fala yalzamuhu ada'uhu min jihati ad-dayn alladhi ala al-muhala alayhi, fala tasuhu al-awalatu in ukriha alaiha. Ba ta inganta hawala idan aka tirsasa mutum, ba a tirsasa mutum.
Mutumin duk da yake bin bashi ba a tirsasa shi a ce dole sai ka je wajen wani ka karɓa. In ya ce ni ban san shi ba, ni kai na sani, shi kenan kawai. Ana ganewa? Amma in ya yarda shi kenan, ko da ko an karkatar da shi zuwa mali'in din, ko da mai kuɗi din ne, tunda annabi ya ba da shawara a nan, ba umarni ne na wajibi ba, ga malamai suka ce idan an ce da kai wane ka je karɓi bashin da nake binka a wajen wane, ka tabbatar mai kuɗi ne, ka yadda, shi kenan. Ko mai kuɗin ne, in ka ce baka yadda ba, shi kenan. Shine sharaɗi na biyar. Abdabi Sani malam ya ce na jinka.
Ce kamar wannan inda aka ce na huɗu ɗin, to sai dai ya zama na kenan idan ɗebo shi aka yi, tunda shi jawar ɗin kamar da aka ce gwal ɗin, har suna kawo wani kamar ƙasa haka.
Irinsu ake nufi wanda ba An aikinsa, an auna shi, to duk ba a auna ba.
Sai an je an yi aiki. Ta ce to shi.
Ba a tace ba, ba a auna ba. Shi kansa sai ya ce ai ina bin sa jauhari, jauharin nan an auna? Kaga ba a auna ba, gwargwadon me ba to ba a yin irin wannan. Dole sai ya zamanto an tace shi, ya zama ainihin wato makilun ne ko mauzunin ne. Amma duk abin da ba a auna shi ba, sai dai idan da an yi asararsa sai dai a ce ai kima kawai. To duk abin da za a ce kima ne, bai halatta a yi ihala zuwa gare shi ba. Dan Allah kuna ganewa? Eh, shine kamar yadda aka ce yanzu jauhar shine asalin abin da aka je aka kwakulo shi da ƙarƙashin ƙasa, kafin a zo a tace shi, a rairaye shi, a auna shi, sai ya zamo shi yake bin wancan bashi. Kai ma kuma kana bin sa wataƙila, ko kai ma irin wanda duk bashi da kima din, sai ya ce zai ma ihala zuwa wancan, baya halatta. Sai lallai ya zama mauzunin au makilun, abin da an auna shi, ko kuma wanda in askeli ne an sa shi askeli an auna waya ɗaya, an gane ko, da ainihin ɗigo, shi ma waya ɗaya da ɗigo, ya san da haka, sai a yi hala.
Malam, ko da ya yarda?
Ko da yadda bai halatta ba, tunda baka ga sharaɗai ne aka ce guda biyar ɗin nan ba, idan ba ɗaya ba zai yiwu ba, ko ba gane ba? Ko da shi ya yadda, mu shari'a ba ta yadda ba, saboda waɗannan sharaɗan ka lura da su, ƙwaya ɗaya in babu shikenan. Shine la tasukhul hawala illa bi ijtima'i hadhihi shurudi. Dan Allah ana ganewa me yasa aka jero su? Ƙwaya ɗaya in babu, babu ita. Ƙwaya biyu in babu, babu ita. Ba na ce ma ƙwaya ɗaya ba, balanta na ce babu guda biyu. Eh, gashi na ƙarshen na aka ce ridal muhili, ko ba haka ba ne? Duk sharaɗin nan huɗu sun cika. Kai da aka waye hala ya ce ni ban yadda ba kawai, ni a wajen ganin sun bashi na, shikenan, dole ba yadda za yi. Ba a tilasta, shine in ukriha, ba a tilasta ce dole ya ka karɓa. Abdabid Sani, ka'ida ta biyu, idza sahhatil hawalatu, idan hawala ta inganta, kaji ko sharaɗin nan guda biyar sun cika kenan, ko ba haka ba ne? Idza sahhatil hawalatu, idan hawala ta inganta, shikenan, bari almuhilu, wanda ake bi bashi ya kuɓuta. In dai na cewa ne, an gane, ina da bashi da nake bi, kana bi na, Zaidi ya ce yana bin Amru 1000, kana bi na 1000, an gane, ka je wajen Bakar ka karɓi 1000. Sai ya ce ya yadda, ga sharaɗin nan kuma dai sun tabbata, sai ya ce ya yadda, to shikenan yanzu ni da ake bi bashi, wato yanzu Amur kenan, an gane ko, da zai da yake bin Amur kenan, to shi Amur fa ya kuɓuta, shine almuhili nan ya kuɓuta. Na fata an gane. Sai ya koma wajen wa? Sai ya koma wajen Bakaru. Na fata an gane. Shi kenan yanzu kuɗinsa duk da ya tashi neman bashi wajen, in ma kotu zai kai ƙara zai kai, sai dai ya kai Bakar ƙara, yana bin sa bashi. Ana gane karatun da kyau ko? Wali annahu tahawwalun min zimmatihi. Anan wajen fa malam ya ce bari almuhil bi mujarradil hawala, ana yin hawala shikenan muhil malam, wato wanda ya karkatar da ita zuwa wancan din, shi ya kuɓuta, yan ta koma kan almuhala alaihi. Dan almuhilu wanda ake bin bashi na farko kenan, almuhala alaihi wanda aka ce je, wanda aka mayar da bashin kansa, shi ake ce almuhala alaihi. To da zarar sharaɗan nan sun tabbata, shi muhilu ya kuɓuta, yanzu ta koma kanwa almuhala alaihi. Li'annahu me yajibu ala man uhila ala mali'in. Yanzu shi kenan wanda aka juya shi aka ce ta koma wajen mai kuɗin can, to an yi hatala, shi kenan kuma ya koma wajensa, shi zai biya wancan bawan Allah. Li hadisi Abi Huraira, saboda hadisin can na Abi Huraira da muka ce anna Rasulullahi qala, annabi ya ce madalul gani zulmun. In ana binka kuɗi, an gane, kana da wadata, ka ringa jinkirin biya zalunci ne. To da ka ringa jinkirin biyan nan, wanda kai ƙoƙari ka iya hala din, ya halatta. An gane ko? In ka san kana da shauri wajen biyan bashi da shauransu, don kana bin wani, kira wannan mutumin ya ce wanda zaka ringa zuwa baka same ni ba, Kana bi na kuɗi, kuɗinka na 1000, je ka wajen wane, ga wanan yana tsaye, za a yi yarjejeniya. Wane 1000 nan da wane yake bi na, ka zai zo wajen ka jibi gata ya karɓa, ka yi wannan ya fi sauƙi da ka ringa cewa ya je ya dawo. Shine hikimar daman da annabi ya faɗi wannan hadisi. Aka ce kai ma ɗin kuma a nema ala ɗin fa in utbi ahadukum, idan aka juyar da ɗayan ku bashin da yake bi zuwa wajen wani alama liyin, amma wajen mai kuɗi da an san zai iya biya, falyataba, ya bi je ya karɓi gurin sa wajen sa. Wa fi lafazin, a wani lafazin, madalal gani zulmun wa man uhila, haka ya kalmar ta fito, kamar ihala ga ta fito a wata ruwayar, wa man uhila, shi sa ke ce mata alhawala, wanda aka juyar da bashinsa daga kan wani ya koma alama liyin, kan wani mai kuɗi, an gane, da ka tabbatar yana da dukiyar nan tabbatacciya da zai iya biyan ka, fal ya hatal, an gane, ya juya ya koma wajen wancan din ya karɓi kuɗinsa. Wali annahu tahawulun min zimmatihi sawa'un afalasal muhalu alaihi ba'da zalika aw mata, ba ruwan mu. Ko da shi wancan mai kuɗin kuma yanzu ya samu tafalisi, wajensa zaka je ka ci gaba da karɓar kuɗin nan in dai ka yarda. Ko da ya mutu shikenan ya koma kuma mai bashi, magada su za su biya. Li'anna al-hawala bi manzilati al-ifa'i, in har ka karɓa hawala to baka da ikon ka dawo fa kan muhilu. Ku dinga kiyayewa, daidai yake da ya biya ka. Ana ganewa da kyau ko? Kana cewa ka yadda da hawala, ya tashi daga kanka ya koma kan wane, gashi sharaɗan nan sun cika, ka ce ka yadda, kamar ya biya ka ne, to sai ya koma kan wancan mutumin. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Mutumin nan ko ya tsiyace dai shi zaka je ka ci gaba da bin bashi, ko ya mutu shi zaka je ka ci gaba da bin bashi. Dan Allah ana ganewa, shine ma'anar hawala. Ina jin kamalan ala nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka karatun da muka yi, Allah ya datar da mu. Ina jin kamalan Ali.
Shi almalu alaihi ba a neman yadda da shi.
Ha, to a damu wani shi ma sai ya yadda mana, amma kuma tunda a gabansa ne, in ya ce bai yadda ba, ba za a yi ba dama. Ina fata an gane. Eh, shi ma yanzu in ya ce a ni ban yadda ba, ni kawai ka gane kai na sani kai zan dawo kuɗi, shi ma yayi. Ina fata an gane, ko da baka ji nan an ambace shi ba. Wato a nan malam yana nufin an ce ridal muhili. Ina fata an gane. To ai abin da yasa aka ce ridal muhili saboda shine wanda yake da haƙƙi. Ina fata an gane ko? Eh, dole a sami yarda. Shi kuma muhali shi ma din a nan wajen idan ya ce a'a ni ma ban yadda ba, to shikenan kaga sai a haƙura. Amma in ya ce ya yadda, ni dai na yadda, zo ka karɓi kuɗin nan a wajena, shi ma shikenan, bai yadda ba shi ma ba za a yi ba. Dai yana daga cikin sharaɗan mala. To Allah madaukin sarki ya datar da mu. Ina jin sai mu ya tsaya a nan dan na ga wancan din ma yana dan tsayi. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam.
Kamar an ce sai an samu daidaiton kuɗi.
Daidaituwar bashin ba, daidaituwar bashin guda biyu.
Kamar misali shi wanda yake bi yana bin 2000, yanzu yana da 1000 zai iya bashi. Ya ce amma 1000n lokaci kaza ka je wajen wani ka karɓa.
To a nan dai sun nuna ba a yi, ya zama to daidai da daidai ne dai, ko ba haka ba ne? Ko ya zama daidai da daidai ne, ba tunanin wani cewa kawai kana bin Bakar 2000, ko ba haka ba ne, shi kuma yana bin ka 1000, ce to wani Bakar lokaci kaza zai zo ya karɓi 1000. An gane ko? To gaskiya dai an nuna ba za a yi ba, dan sharaɗin bai tabbata, bai zama dai kauran ittifaqud daidai ne. Sannan jinsan wasu fatan wa waqatan, jinsi ɗaya ne, siffarsa a nan wajen ya zama iri ɗaya ce. An gane, lokacin da za a biya ma ko da da gobe ne, kai kuma yanzu ne, duk bai halatta ba. Na fata an gane. Eh?
Mutane huɗu ne ma a gurin. A sharaɗin farkon. Mutane huɗu ne ma a
A uku ne kawai. Eh, ai uku ne kawai. Ai ittifaqi shine sai ya gaya ma a wajen ina. Ai nan wajen a wajen ina kenan. Kalmar ittifaqu haɗuwar su, to haɗuwar a ko ina ba a komai ake buƙatar haɗuwar ba, a jinsan ne wasu fatan wa waƙatan. An haka uku ne malam, ba wai ainihin huɗu ba ne. Kalmar da aka ce ittifaqu haɗuwar bashi guda biyu, to a nan wajen a wajen ina?
Na ɗauka ittifaqun daidai jinsan wasu fatan wa waqatan.
To ai shikenan, kaga uku kenan ai. Saboda haka ba zai taɓa zama huɗu ba. Aka kiyaye da kyau ko? Haɗuwar daidaituwar bashin to a ina? Shine kamar ka ce ina wajahu shabahi din. An gane a ina suka haɗu? To kada ya zamo a waje ko biyar, a'a a waje uku kawai ake so su haɗu din. Saboda haka shi jinsan wasu fatan wa wakatan shine wajahu shabahi. Na fata an gane, kamar ka ce wane ya kama da wane, sai a ce a ina suka yi kama?
An gane? Eh, wane kamar zaki ne, sun yi kama da shi a wajen mai sadaukantaka, ba wajen zalunci ba. To kaga, to amma a nan haɗuwar bashin ya zamo a jinsan wa sifatan wa waqatan. Saboda haka huɗu uku ne malam, ba huɗu ba ne. To akwai wani mai tambayar? Wa alaikum assalam.
Kamar yanzu bayan da aka yanzu, kamar 'yan kasuwa za ka samu akwai wannan tsakanin su, shi yana bin wani kamar kuɗin da yake 100,000 ko miliyan 1 ko wani abu. To wannan kasuwa irin shi sai ya zo shi kuma yana bin shi kamar 50,000 ko dubu.
Shine irin tambayar da wancan yayi, shine irin tambayar da wancan yayi. Sai ya ce je ka, ni tun nan na ban sa miliyan, ka je ka karɓi 50,000 a wajensa. To bai halatta ba, dole sai ya zama ittifaqud daine ne. Ka fahimce ni? Shine dai irin tambayar da wancan yayi malam. Bai halatta ba, sai dai ka samu wanda kake bin sa, yake bin sa bashin 50,000, ya ce je ka wajen wani karɓi 50. Amma bai halatta ba kana bin sa miliyan, shi kuma yana bin ka 50,000. Ai shine wannan karatun. Ka ce je ka wajen wane tun ina bin sa miliyan, wannan ya zama zamiya. Ka fahimce ni? Je ka ka karɓi wato 50,000 a wajensa. An kiyaye da kyau ko? Bai halatta ba, babu wannan sharaɗin a nan wajen. Ka kiyaye, shi ne ittifaqud dainai ne, ba inda aka ba da wannan damar jinsan wasu fatan wa waqatan. Dan Allah an gara ganewa, Allah ya gara ganar da mu. Akwai wani mai tambayar? Malam na jinka.
A wannan gurin misali, shi wanda ake yi 50,000, to ni ina gun 100,000, na ce shi kuma dama yana so shi ma in ƙara mita masa wani abu, to zai karɓa, in ya so sai ya kasance sai ka yi min ciko.
Shine na ce ma duk bai halatta ba. Ai duk dai wayo ne da dabara da kuma ƙarin wani jawabi dai da kayan canza abun, ko ba haka ba ne? Da ka ɗan yi canzin abun, ko ba haka ba ne? Amma duk ɗaya ne mala. Dole sai ya zama jinsan dai wasu fatan wa waƙatan, ittifaqu din a wajen sifa, a wajen jinsi, a wajen lokaci. Na fata an gane, kada ya zama siffa ta bambanta. Siffa tana bambanta, sai dai a canza kuma da wani. Ina jin kamala.
Amma zan iya cewa ba ni 50,000 a miliyan 1.
Shi wannan daman mana kuma wannan ai daban ƙwarai kuwa. Ai wannan kaga ba ihala ba, ai kai ka karɓa. Wani dai a cikin kuɗin nan da nake binka, da Allah ka bani ko a yanzu ba ko a take a nan ka bara ka karɓa ka ba wancan ta, kaga wannan ba ihala bace, wannan kuma ba hawala bace. Ka gane, mutum da kake bin sa bashi daman yana rage ma, ba kai ba ne kake damun kanka cewa sai ya kawo gaba ɗaya daman. Inda zaka ringa karɓa da kaɗan da kaɗan, ai da an gama. Wani zai ce wai sai an kawo duka. Wannan ai babu zancen ma hawala a ciki kwata kwata. Ina jin kamala. Wa alaikum salam.
Na ce to malam, za ka iya yi a matsayin sigar kamar aike shi wannan, za ka iya cewa je ka gurin malam, za ka iya mishi ka ce karɓo min ₦50,000. Idan ya karɓo sai ya ce ka kuma sai ka rage.
Ai wannan ma ba hawala ba ne, shi ma ba sunan hawala a ciki. Ai ba cewa kai wani je ka wajen wani lokaci ka za ka karɓi bashi na ba, bashin da ake binka. Ko akwai wannan kalmar a ciki? Ko kuwa je ka wajen wani ka ce da a cikin kuɗin da nake bin sa 100,000 kai baka 50,000 ka kawo min. Shi ba zancen hawala a wannan malam. In ya kawo ma ya ga ce to riƙe kuɗin ka, ai ba zancen hawala. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma basud alaina min barakatika wa rahmatika wa fadlika wa rizqika, innaka antal barrul karim, innaka antal barrul karim, innaka antal barrul karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.